Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu ‘yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution TV. Sunana Mustapha Musa, ni ne mamallakin wannan tasha. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo, za mu nuna muku yadda za ku haɗa website da application naku na kanku na VTU. Ma'ana website da application wanda ake sayar da data da su ake wanda mutane za su dinga amfani da shi su yi rijista, su saka kuɗi, su sayi data ko su sayar da mutane data akan sari cikin sauƙi. A kamar yadda za ku gani, application na VTU kuna ganin shi sosai, to kuma ana samun alkhairi da shi sosai, musamman idan ka yi ƙoƙari ka tara users waɗanda suke amfani da application naka suke sayan data, ana samun riba sosai, ana samun alkhairi sosai a wannan kasuwancin na sayar da data. Kamar yadda za ku gani, abu na farko da za mu fara a wannan bidiyon shine yadda mutum zai sayi domain da hosting. Kamar yadda za ku ji, idan aka ce domain, to ma'ana shine sunan website ɗin da za ka yi aiki da shi, shine domain. Misali, mamustopup.com.ng, wannan shine suna, misali shine sunan domain kenan, wanda idan ka mallake shi ba wani wanda zai sake mallakan shi. So wannan shine domain kenan, sunan website. Sai kuma hosting. Shi kuma hosting, kamar misali mutum ne wanda zai gina gida, saboda website kamar gida ne. So misali idan za ka gina gida, ka ga ba za ka gina gida a kan iska ba, dole sai ka sayi fili. To wannan shine kuma hosting kenan. To shine mataki na farko, za mu nuna muku yadda za ku sayi domain da kuma hosting wanda za ku gina website ɗinku na sayar da data a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan a YouTube ne ka duba a description, za ka ga mun ajiye ma link na website wanda muke sayan hosting da shi, wanda za ka yi amfani da shi za ka samu domain da hosting cikin sauƙi. Idan kuma a Telegram ne, already za ka ga link yana tare da bayanan da muka turo ma. Ba tare da ɓata lokaci ba, da zarar ka duba description ɗinka ka taɓa link, zai kawo ka waje kamar haka. Da zarar ya buɗe ma, na san zai buɗe ma waje misali kamar haka. Za ka ga wannan shine website wanda muke sayan domain da shi da kuma hosting. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ka zo nan inda aka rubuta "Enter your domain name here". Ma'ana za ka yi searching na domain ɗinka ka gani shin sunan da kake so ka yi amfani da shi a matsayin domain akwai shi ko kuma a'a, ba wanda yake da shi. Misali idan ka yi searching sunan wanda yake suna wanda yake akwai shi. Misali idan na yi searching wannan richniger nasa.com.ng, na yi searching. Kaga za su nuna min richniger.com.ng not available. Kaga is unavailable, ma'ana wani ya yi amfani da wannan sunan. Sai dai in samu .com ko kuma .ng. Kaga .com.ng not available. Za ku ga sun nuna unavailable, amma zan yi amfani da .top ko kuma .com ko kuma .ng. So duk sunan da ka yi searching wanda ya kasance an yi amfani da shi, to ba za ka same shi ba. So yanzu misali za mu yi searching na domain wanda za mu yi amfani da shi. Misali za mu rubuta Mamus Data, sai mu yi searching. So kaga ga nan mamusdata.ng available, .com.ng duka ga sunan available. So za mu ɗauki, za ku ga ga farashi nan kowanne da kuke so. Za ka iya ɗaukan .com. .com za ku ga ga farashin shi nan ₦10,300. .ng ga farashin shi nan ₦5,500. .com.ng shine ya fi arha, ga farashin shi nan ₦2,200. Sai kuma .top ga ya nan 7,300. Sai .icu, .syz, duka dai ga su nan, .org, .info, duka ga ya nan kowanne kake so. So yanzu misali mu za mu ɗauki .ng. To da zaran kai searching, ba ruwanka da abin da zai nuno ma a nan, kawai za ka yo ƙasa ne sai ka zaɓi wanda kake so. Idan .com kake so, kawai za ka taɓa wannan add ɗin. Idan .ng kake so, so mu za mu ɗauki .com.ng. Misali wannan na 12 ɗin nan, da zarar ka taɓa add za ka ga ya riga ya nuno ma a one domain, sai ka zo nan ka taɓa confirm. Ga ya nan za ku ga nan. Da zarar ka taɓa confirm zai nuno ma waje ga yanan kamar haka, ma'ana kaga mun riga mun zaɓi mamusdata.com.ng. So amma kaga nan ya nuno mana alaman cancel na cewa bamu da hosting kenan. No hosting, click to add. So kamar yadda kuka ga na muku bayani, ba za ka gina gida akan iska ba, dole sai ka sayi fili. To wannan hosting ɗin shine filin da za mu gina website ɗinmu a kai. So kaga dole sai mun sayi hosting kenan.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta "Click to add hosting". Da zaran ka taɓa shi, zai kawo ka waje kamar haka. Za ka ga ga hosting nan, za ka ga wannan shine starter mai 5 gig. Za ku ga duk monthly ana biyan ₦580 ake biya. Sai wannan za ku ga 5 gig ne, SSD storage nashi, free auto SSL certificate, WordPress da ya ɗaya ga dai shi nan. Sai shi kuma website ɗaya ake ɗorawa a kan shi. Sai kuma ga na biyu nan, standard. So kaga misali, ban ba ku shawaran ku ɗauki wannan na farkon ba. Wannan na farkon ban ba ku shawaran ku ɗauke shi ba. Duk wanda zai siya, in dai business za ka yi, so za ka iya ɗauka wannan standard ɗin nan ko kuma wannan premium wanda ake biyan 910 naira kullum, wanda za ka iya ɗora website biyar a kan shi. Shi wannan hosting ɗin za ka iya gina website biyar a kan shi, wannan premium ɗin. Shi kuma wannan standard ɗin, shi ma za ka iya gina website biyu a kan shi. Za ku ga nan daga ƙasa sun rubuta "Add two domain, two add-on domain", ka gane ba? So shi ma haka yake. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan za ka saya, kai ka zaɓi wannan na biyun, kada ka zaɓi ƙasa da wannan standard ɗin, kada ka zaɓi ƙasa da wannan standard ɗin. So da yake ni gwaji ne zan yi a wannan domain da hosting da zan sai, kawai na saye shi ne musamman saboda na muku wannan bidiyon. Saboda haka zan zaɓi wannan starter ɗin. Amma kai ka tabbatar da lalle ka zaɓi wannan standard ɗin ko kuma sama da shi idan kasuwanci za ka yi da website ɗinka. So sai ka taɓa order. Da zaran kai clicking order, so shikenan, zai kawo ka waje kamar haka. Zai nuno ma "Use a domain already in my shopping cart". Kaga misali, mun riga mun sayi domain kamin mu zo nan. So kawai sai ka zo ka taɓa nan use ɗin nan. Da zaran ka taɓa, zai dawo da kai, zai zo da kai waje kamar haka. So idan ya zo da kai waje kamar haka, za ka ga annually, za ka bar shi a nan annually haka na shekara ɗaya. To idan ka sayi hosting na shekara ɗaya, ba za su ɗauki kuɗin domain ba, za su baka domain, free domain. Kaga annually free domain kenan. Kuma misali idan muka zo ƙasa, za mu ga annually kawai kuɗin domain ne kawai, kuɗin hosting ne kawai 6,900 su za mu biya idan na shekara za mu ɗauka. Kaga sun riga sun cire mana kuɗin domain ɗin da muka saya kenan. So amma da yake na gwada muku cewa ni training ne zan yi, wannan kawai na sayi wannan domain da hosting ne saboda da ya muku wannan tutorial. So ni zan ɗauki monthly wanda zan biya ₦630 duk wata. Idan ka ɗauki monthly ɗin nan, to duk wata duk wata dole sai ka zo ka biya musu ₦630 ɗin nan. Idan ba haka ba kuma za su rufe website ɗinka, ba zai buɗe ba. So a taƙaice dai, in zan baka shawara, ko wancan idan ka saya, so ka biya kawai annually ɗin ne, ya zamana ba za ka sake biyan ko naira ba sai shekara ta zagayo, shine yafi sauƙi. Ko kuma ka zaɓi wannan semi annually ɗin nan, rabin shekara, yanzu duk bayan wata 6 za ka dinga biya. Kuma ga wannan shi kuma duk bayan wata, wannan duk bayan wata 3, quarterly ɗin nan duk bayan wata 3 kenan za ka dinga biya. So dai mafi dai a'ala shine ka sayi wannan annually, shine is better ka sayi annually, wanda da zaran ka riga ka sayi baka da case da wani domain, wani biyan kuɗin hosting sai shekara ta zagayo, shine kawai. So ni kawai zan ɗauki wannan monthly ɗin nan saboda zan yi tutorial ne. Ka natsu sosai ka fahimta. Wannan annually ɗin shi za ka zaɓa kai idan ka zo. Wannan a nan za ka bar shi, sai ka je ka yi payment ɗin kuɗin da suka baka. Idan kuma baka da kuɗin da za ka biya annually, kana so ka yi rabin shekara, sai ka ɗau wannan. Ko kuma kana so ka yi wata na wata 3. Idan kuma ka lamunce ɗin, za ka iya dinga biya duk wata, za su dinga turo ma notification, ka dinga biyan 800. Saboda kai ba wannan za ka ɗauka ba, kai domain inda za ka saya na 800 za ka saya, 10 gig za ka saya. Ku natsu sosai ku fahimta. So idan za ka iya dinga biyan kuɗi duk wata duk wata, ka fi son haka, to za ka iya ɗaukan monthly ɗin kamar yadda na ɗauka. Amma dai shawara dai kawai, ƙara ka ɗauki wannan annually, shine zai fi ma sauƙi. Sai ka zo ka taɓa continue. Idan ka taɓa continue, za ka gani ya riga ya marking ma ka riga ka sai hosting. Sai ka yi wannan ticking na DNS management, shi ma free za su baka shi. Sai ka taɓa, sai ka danna continue.
Muna ƙara tuna maka, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, wanda hakan zai bada dama a koda yaushe idan muka ɗora sabon bidiyo a dinga sanar da kai. Kada ku sha'afa, kuna kasancewa da Mamus Solution TV, Mamus Digital Solution. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan ya kawo ka feji kamar haka wanda za ka yi check out kenan, za ka yo ƙasa, za ka dinga scrolling kaɗan kaɗan. So za ka ga zai kawo ka nan waje inda za a nuna ma billing details ɗin nan. So za a ce ma ka yi creating ɗin account, in kuma kana da account ne za a ce ma ka yi login. So kai da baka da account, za ka yi creating ɗin account, za ka iya sign up with Google. Idan ka taɓa wannan zai kawo ka waje inda za ka zaɓi Gmail da za ka yi register da shi. Sai ka zaɓi Gmail ɗin da za ka yi register da shi, kawai ka yi register. So amma da yake ni already ina da register a kai, kawai zan taɓa Gmail ɗina da nake da register da shi a kai. Kai ma da zaran ka taɓa, duka duka ɗaya ne, zai yi register automatic, zai dawo da kai waje kamar haka. Da zaran ya zo da kai waje kamar haka, sai ka ƙara scrolling ka yo ƙasa. Ka yi scrolling ka yo ƙasa. So idan ka yo ƙasa, za ka ga payment method, za ka ga akwai bank transfer, akwai Flutterwave, akwai kuma Paystack. To sai ka zaɓi wannan na ukun, Paystack ɗin nan. Sai ka zaɓi Paystack. Sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, sai ka daga ƙasa kamin ka yi check out za ka ga ga wani waje nan inda aka rubuta "I have read agree terms of service", sai shi ma ka yi ticking ɗin shi. Da zaran ka yi ticking ɗin shi, sai ka taɓa check out. Sai mu jira. Da zaran ka taɓa check out, zai kai ka inda za ka yi payment na kuɗin domain da hosting ɗinka da ka saya. Mu jira ya gama loading. Da zarar ya gama loading, zai nuna waje kamar haka. So za ka iya biya da katinka, pay with card, pay with bank, pay with transfer, pay with USSD, duka za ka iya payment. So ni zan zaɓi wannan pay with transfer. Wannan shi zan zaɓa saboda ya fi min sauƙi. Za ka ga ga yanan har kuɗin charges ɗinsu, abin da za ka biya shine ₦1,959 da kwabo 28, su ne abin da zan biya. Amma kai ya danganta daga hosting ɗin da ka saya da domain ɗin da ka saya, za ka ga naka balance, za ka ga amount ɗin da za ka biya. Abin da za ka yi shine za ka fara copy na account number. Kun ga da na riga na danna wajen copy ɗin nan, sun nuno min na riga na yi copy. Nan za ka taɓa wajen copy ɗin nan, za su nuno ma copy, ka riga ka yi copy, sai ka yi minimizing. Minimizing za ka yi, kada ka danna back. Minimizing za ka yi, sai ka dawo ka shiga a account ɗinka inda za ka yi payment. Idan ka shigo misali cikin Opay ɗinka, sai ka danna transfer, ko cikin wani online banking ne dai za ka yi payment. Idan ka danna transfer, sai ka je ka yi pasting na ita account number da ka yi copy, za ta baka Wema Bank ko kuma Paystack ko kuma Paystack Titan. Duk dai bankin da ka gani shi za su baka. Yanzu tun ban Paystack check out, zan danna next. Idan ka danna next, aka kawo ka wajen da za ka rubuta amount, sai ka sake minimize, ka koma a ciki. Ka koma, sai ka taɓa copy. Ka yi copy balance ɗin nan, saboda in ₦1 kai kuri ka payment ɗinka ba zai yi ba. In kwabo ɗaya kai kuri, payment ɗinka ba zai yi ba. Saboda haka za ka dawo ka yi copy. Kaga na danna copy, sai ka koma. Sai ka koma ka yi pasting na amount ɗin da ka copy, sai ka danna continue. So mu jira ya gama shiga kuɗin. So shikenan, na riga na tura kuɗi, na riga na yi payment. Sai ka dawo. Da zaran ka dawo, za ka iya danna nan "I have sent money". Da ka dawo shi za ka danna a wannan wajen za ka danna. Idan kuma ka dawo ka cimma ya fara scrolling, ya yi kenan. So yanzu zan danna "I have sent the money". Za mu jira, za ka ga yana zai ɗan yi loading kamar haka. So kaga ga yanan ya ce na riga na yi payment successful. So kaga order placed. Kawai sai ka danna continue to client area.
So shikenan, da ka dawo, da idan ka dawo kawai za ka bar shi. Yanzu ina da wasu website ne a kai, so za ku ga shi yasa za ku ga ya nuno wa'yannan. To kai da baka da website ko ɗaya a kai, za ka jira za su yi ma message ta Gmail ɗinka. Za su ma message ta Gmail ɗinka, message kusan guda huɗu. To da zaran suka yi ma message, ka duba, za su yi ma message kamar irin wannan. Bari mu zo cikin Gmail. Cikin message ɗin da za su yi ma, za ka ga messages irin wannan. Yanzu za ku ga dai message na su yi min, wannan message na kuɗin da na biya na, wannan kuma na invoice ne na kuɗin da na biya. To za ka ga sun yi ma message na account information. Bari na yi searching ku ga message ɗin da za su yi ma. Za su yi ma message kamar haka, wanda za ka ga bayanan domain da hosting ɗinka. Za ka ga message ne kamar haka wanda za a rubuta account, new account information. Da zarar sun yi ma shi, to shikenan, sun riga sun turo ma bayanan hosting na wannan ɗinka. Za ka ga sunan domain ɗin da ka saye, za ka gan shi. Yanzu kun ga wannan mamustuffup.com.ng, kun ga na riga payment na shekara ne, kun ga 9000 na biya kawai, su na biya billing cycle annually. Za ku ga ga nan. To za ku ga sun yi ma message kamar haka, za su nuno ma username da kuma password na cPanel ɗinka da kuma link ɗin cPanel ɗinka kamar haka. So a nan za mu tsayar da wannan bidiyon namu, sai a bidiyo na biyu za mu ci gaba a inda muka tsaya. Bidiyo na biyu daidai mu ma sun turo muna message confirmation na hosting da domain da muka saya ya riga ya buɗe. Za mu ci gaba da bidiyo a inda muka tsaya. Mun gode sosai ɗan uwa. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna liking kuma ka danna sharing zuwa 'yan uwa da abokai domin su amfana. Mun gode sosai. Muna ƙara tunatar da kai, idan baka mana subscribe ba, da kai ƙoƙari ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa wanda zai bada dama idan mun ɗora sabon bidiyo a dinga sanar da kai. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.